Da kuke kuka a kansa, Bazoum ba wai Tchiani ya sabke shi ba, ba wai Tumba ya sabke shi ba, ba wai Ibro ya sabke shi ba, ba wai kuma bi aka ci mishi Modi ya sabke shi ba, ba wai Alamin zai sabke shi ba, Allah ne ya sabke shi saboda ya shiga gonan Allah. Saboda duk wanda ya shiga gonan Allah ƙaryarsa ta ƙare. To ku yi hankali 'yan Abuja. Wa billahi allazi illa huwa, komi ƙarfin ku Allah ya fi ku ƙarfi. Komi ilimin ku Allah ya fi ku ilimi. Komi kuɗin ku Allah ya fi ku kuɗi. Komi arzikin ku Allah ya fi ku arziki. Ku bi a hankali. Ƙasa ku ƙasa ku ce, ƙasar nan akwai kakannin kakannin ku a ciki. Akwai jinin ku a ciki. Bazoum baya kamar ku ko yau ko gobe. In dai akan shi ne kuke hauka, akan shi ne kuke ridda, akan shi ne kuke bujire ma Allah, ku yi hankali. Yadda ya bujire ma Allah aka Allah ya sabke shi, to kuma Allah yana ya sabke ku. Yadda shi Bazoum ya bujire ma Allah gaba ɗaya, saboda wanda yake aihuwa yana hana arziki. Sannan kuma ya fito da cewar zai hana aure, sunan Allah, sunan Annabi. Yaya aka yi aihuwa yana hana arziki? Ya aka yi babansa da mamansa suka haife shi sai da ya zama shugaban ƙasa? In gaskiya ne, wace aya ce ta bashi wannan aya? Wace aya ne, wani Qur'ani ne yace mai yawan aihuwa yana hana arziki? To wallahi ya Abuja, ku yi hankali, ga ku ridda yadda Bazoum ya yi ridda, dan Bazoum ya riga ya yi ridda. Saboda ya shiga gonan Allah, wanda ya so ya hana kiran sallah. Kiran sallah kuma shine tushe addini. Wallahi 'yan Bagai, 'yan uwana, ku bi a hankali. Wallahi 'yan uwanmu.
'Yan uwanmu Nijeriya, ina mana fatan alkhairi da fatan dai kowa yana lafiya. Ya muke, a kwana biyu? To fatan alkhairi. Mu dai abin da za mu cewa, ni wanga abin, ni wanga tunanin ko ni kaɗai nake shi ko ku mutane da yawa suna yin shi. Ni dai sai in ga kan lamarin nan. Yanzu nan mutanen nan in aka yi musu magana sai su ce kan Nijar, saboda Nijar suke yi. Lamarin nan in kowa ya nazarin shi, kamar misali ne zane muku. Kamar yanzu a ce babanka ne yake da kuɗi. Baka aikin hori, baka na baki, baka koyi sana'a ba saboda kaga babanka na da kuɗi, baka da sana'a, baka da abin yi. Wannan kuɗin na babanka gare su ne ka dogara. Sai a zo a ci, kana gani ƙiri-ƙiri, ido da ido, face a face. Ka ga wani ya zo ko ya zo ya ƙwace wannan kuɗin, ko ya zo haka kawai dan sabida ganin dama ya zo ya kunna ma wannan dukiya ta ko wuta. Me za ka ɗauka wannan mutuna? Ai dukkan mai laihin duniya, dukkan mai laihin duniya, dukkan duniya, in baka da imani, ta za ka wannan laihin duka nashi ne. To yanzu ga tsarin da ake a Nijar kenan. Duk uwan da suka raja'a akan bawan Allah nan, to kamar haka nan ne. Baka da aikin hori, baka da na baki, gare shi ne kan raja'a, ko baka da sana'a hori, baka aikin baki, sai a kira ka a ce ka zo ka yi wani abu, ko a ce ka je a ɗauki a malmalin dukiya a baka. Dan wallahi wanga lamarin, inda mutanen ga ba su cin kuɗi ba, ba su san daɗin kuɗi ba a cikin lamarin nan, wallahi abin ga da ya samu sauƙi. Amma kullum dai abu sai ƙara ƙaruwa yake. Wani wata ko tsoho bidiyo ce kuma sai in diba an ga data ɗin da aka ɗora bidiyon ba wani daɗaɗɗe ba ne ba. Kullum abu baya ƙi ci ya ƙi canyewa. Ku yanzu in abin ga tunda ba shi wa, ku haƙura ku nemi abin yi. A nemi abin yi, in kuma kuna da abin yi ku raja'a, wallahi Bazoum ko dawowa saman karagar mulki, na rantse da Allah Bazoum sai ya gusa. In bai gusa ba, wallahi Bazoum sai ya mutu. Kuma fartin da Bazoum yake saman shi, in dai ba shi kaɗai ba ne ba a Nijar, ba mu da wani fartin sai shi kaɗai, wallahi dole dole wata rana a buga wani fartin ya samu. Dole wannan fartin kuma dole dole wannan fartin wanda suke son wannan fartin, na san dai ba ka ca kana son abu dan lokacin aikin shi ya ƙare ka ce ka haita daga gare shi ka koma wani farti, in dai dan Allah ne kake. Bazoum ko bai mutu ba, wata rana sai an yi zaɓe, an zaɓi wani farti. Ko in yana nan wurin nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kai mutanen mu Nijeriya, mutanen mu Nijeriya, ku rinka kuna kallon Ubangiji. Bazoum ho ba Allah ba ne. Bazoum arzikin shi baya hannunku.
Jin daɗin shi baya hannunku, na rantse da girman Allah daga da hannun Ubangiji yake. Ku raji a ku nace, ku nace, ku nace, ku nace, ku nace, ku ce sai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi rayuwa ban ce ba ku san Allah ba. Wallahi duniya rayuwa duk wanda ya san Allah wallahi ya huta. Duk wanda ya san Allah wallahi bai raja akan bawa mai kashi da ya tsari. Dan Bazoum shi ba shi ke ba kanshi ba, ko menene shi ma daga hannun Allah yake hitowa. Amma da kun waya kun kalli Allah, wallahi in ba ku Nijar, ba ku san Cani, ba ku san Baba Cani, ba ku san Baba Cani, wallahi ku ba kanku lahiya. Ku nemi abin yi, ku raja ga Ubangiji. Ko in bawa Allah ga dawowa a ce gashi nan ya dawo saman karagar mulki, na race da girman Allah sai Bazoum ya kusa. In bai kusa ba, na race da wu billahi lazi sai ya mutu. Ko in yi mata lahira, har can lahira za a bin shi kuma a ci kuɗin. Yau in baka tashi ka ci karo da bidiyo ba, kuma da an yi bidiyon ka kaji an ce bayan Allah gani yan wanga ƙasa, bayan Allah gani yan wanga ƙasa. Ko yanzu rayuwar duniya mutum kuma yanzu da an magana musulunci kuma sai ka ji mutum ya ce musulmi ne. Ba zan wanda kashi yake yi da tsari ya je cikin shi ya murɗa ko na hitsari ko na kashi ya tai mabukaci ne shi ma wurin Allah, saboda larura ce. Larura ce kuma zuwa za ya taya zai inda za ya samu sauƙin ta ga wanda shi bai yin ko ɗaya daga ciki. Ku raji a gare shi, kuma da hankalin ku gare shi. Ko shi yanzu na ga na ci karo da wata bidiyo ta, na ci karo da wata bidiyo ta ce yana ta lamari sun bar mu Allah.
Salamu alaikum Alhaji Basiru sannu na gode sannu alhamdulillah muna lahiya alhamdulillah ina gida ina wajen ku.
Haka Allah ya rubuto sun bar mu Allah. Ku me yasa ba ku haƙura ku bar mu Allah?
Eh Alhaji Basiru sai hankuri insha Allah ba komi mu mun dogara ga Allah kuma muna kan gaskiya mu insha Allah ba mu tsoron komi.
Ku hana kanku zama lahiya. Ku hana kanku zama lahiya. Saboda kun ɗanɗana daɗin kuɗin ga, kun san daɗin kuɗin ga, wallahi in kowace saboda Nijar kuke, na rantse da Allah kun dai so kanku ne wallahi, ba saboda Nijar kuke ba, saboda aljihun ku kuke.
Na gode ku gaida.
Kuma aljihun ku in ku yara tunani ko yara nazari, na rantse da girman Allah duk abin da zaka kallon shi lokacin ka baka kallon ƴaƴanka da jikokinka da za su zowa baya, wallahi tallahi akwai matsala. Tunda harka ta siyasa ce, ba lalle ba ne ko da wannan fartan a ce wannan fartan gare shi kuka raja'a, ba lalle ba ne na rantse da girman Allah a samu wani ya hau ya zama na shina da irin halin Babu Bazoum, wallahi ba shi yiwuwa. In ya muku wani abu, na rantse da girman Allah wani abun baya maku shi. To in bai muku ba, ko kuma kun raja'a gare shi, ba gare shi kuka raja'a, in ba ku da abin yi ta riga ta kare muku ta wannan ɓangaren, ya za ku kallon ƴaƴanku da jikokinku in ko da kuna cikin duniya suka zo, in ba ku da abin yi? Dan girman Allah, dan girman Allah, wallahi mutane mu zo mu san Allah mu huta. Rayuwar ga abin gada an rigida an san Allah cikin lamarin ga, wallahi da zama ga abin ya wuce. Amma matsala dai kawai rishin dai ba an mace da Ubangiji ne shi ke kawo ga abubuwa. Dan girman Allah mutane mu natsu mu koma ga Ubangiji. Mu koma mu waiwaye shi, shi da wanda bai bacci bai angaje buƙata ɗaya baya da ita. Duniya sai dai mu mu buƙata wurin shi. Kai, subhanallah.